Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Zainabu Abu kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin tashin hankali mara misaltuwa Anna ta shiga ɗaki ta shiga loda musu kaya a cikin ƙatuwar Ghana Must Go. 'Yan kuɗaɗen da take tarawa ya ɗauko babu wani batun ƙirga, haka ta ɗauko babu wani batun ƙirgawa, haka ta ƙulle su a haɓar zani. Anna, wayya na ga kina ta haɗa mana kaya ne, Zainabu Abu ta faɗa cikin fitar hayyaci. Ita tunda take bata taɓa jin tsoron wani a ƙauyen nan ba, amma wai yau gashi ta kashe Haƙilu ɗan gidan mai gari da hannunta. Ba dole in haɗa mana kayan mu ba, ai zama bai gama ba, barin gari ya kama mu. Kin san dai sab mai garin nan zai sa a kashe ki. Mai ke ma ko in kika mutu da wa zan yi rayuwa? Babu iyayenki, ke ma in zo in rasa ki. Gara mu gudu mu bar garin nan tun kafin ya aiko a zo a tafi da ki. Anna ta faɗa tana fashewa da kuka. Gaba ɗaya jikin Zainabu Abu yayi sanyi saboda ganin Anna na kuka. Bayan kayan sawarsu babu abin da suka ɗauka. Anna na ƙoƙarin ɗora Ghana Must Go ɗin a kai, Zainabu ta karɓa. A'a Anna, kawo in ɗauka. Jikata zaki iya ɗauka, da akwai nauyi fa. Kawo zan iya mana, ta faɗa tana ɗorawa a kai. Haka suka fito daga gidan, sai da Anna ta fara duba ta ga babu shawagin mutane sosai sannan suka fito suka kama hanya. Tafiya suke kamar za su tafi sama don sauri, gaba ɗaya a gigice suke. Ɗan Liti mai shago ne da ya dawo daga saro kayan ya shigo gari ya haɗu da su. Hajiya Anna, lafiya, ina za ku je haka? Na gan ku da ƙatuwar Ghana Must Go. Kallon sa Anna ta yi, ɗan Liti ina ruwanka da inda za mu je ne? Kama hanya ka yi tafiyar ka, bana son munafurcin banza. Sumi sumi haka ya raba ta gefen sa ya wuce. Da kakar da jikar duk halin su ɗaya, dukkan su in ka taɓa sa masifa ka taɓa, ya faɗa yana ci gaba da tafiyarsa. Sarai Zainabu ta ji sa, amma yanzu ba ta da lokacin yin faɗa da shi, amma ga bashi ya ci. Duk da ta dawo garin zai yi mata bayani. Ko da suka ƙarasa tasha, o'o ni Anna, toyo yanzu ina muka dosa? Ni ba ƴan uwa ba. Kin ga Anna, kar fa mu ɓata lokaci, kawai mu shiga koma wacce mota ce. Kar fa su zo su iske mu a nan wajen. Kin san tunda wancan mai ƙwalelan kan ya gan mu, to babu makawa da zarar ya shiga gari ya ji abin da ke faruwa, to ba zai ba su labarin ya gan mu muna fitowa daga gari. Kuma sun san babu shakka tasha muka yo, don haka yanzu ki yi iya ganin su. Haƙiƙa jikata yau dai kin yi tunani mai kyau. Jin ana ƙwalla kiran Kano Kano, ai ba tare da wani ɓata lokaci ba suka je suka shiga motar, dama sauran mutum biyu. Motar ta tashi, suna shiga motar ta bar tashar. Ajiyar zuciya dukan su biyun suka ɗauka, ko babu komai yanzu sun tsira. Ko tawagar mai gari sun zo ba za su same su ba. Ko minti 5 ba su yi da tashi ba mutanen mai gari suka ƙaraso tashar neman duniya, amma ba su ga su Anna ba. Shugaban tashar suka tambaya, ko kaga wata tsohuwa da 'yar budurwa, an ce mana tashar nan suka zo. Haba ya kama alamar tunani, eh to ka san mutanen da suke zuwa tashar nan da yawa, ba lalle in gane su ba. Haka suka koma ƙauyen ba tare da sun samu labari akan su Zainabu Abu ba. Ko da suka faɗa wa mai gari ba su same su ba, babu komai, tunda dai mun yadda ƙwallon mangwaro mun huta da ƙuda. Su je can su ƙarata, amma muddin suka dawo min gari sai na sa an kulle su tunda suka kashe min yaro. Tunda suka kusa kashe min yaro. Tunda suka fara tafiya Zainabu ta ji daɗin hanya, ai sai ta saki baki tana bacci. Ba ita ta farka ba sai da suka shigo garin Kano. Kalle kalle kawai take yi saboda bata taɓa shigowa birni ba. Ita ko wajen garin su ma bata taɓa fitowa ba. Anna kallon garin take muskutawa tayi tana kallon Anna. Anna, ashe akwai aljannar duniya. Kin ga gari kuwa duk gidaje bene kamar zai taɓo sama. Ni kuwa Anna in dai ka shiga gidan saman nan kuwa ginin ba zai ruguzo maka ba. Ni ma dai abin da nake tunani kenan, ta faɗa cike da mamaki. Gaskiya ni dai bana son gidan saman nan. Ni ma haka wallahi jikata. Da wannan hirar tasu suka ƙaraso tasha. Mota na tsayawa suka ga an fara fita. Duka mutanen cikin motar sun gama fitowa, amma su ba su da alamar fitowa. Ku ba za ku fito ba ne ko ba ku ga an ƙaraso ba ne? Kwandasta ya faɗa yana zazzare musu idanuwa. Fitowa suka fara ƙoƙarin yi, suna fitowa suka fara ƙoƙarin tafiya. Shan gaban su kwandasta yayi, kuɗin motar tawa fa, sata kuka koma ne? Kuna ganin kowa in ya fito yana ba da nasa, amma ku kuna ƙoƙarin wucewa. Wani banzan kallo Zainabu ta watsa masa, kaga mun yi maka kala da ɓarayi ne? Ka kalle mu da kyau. Ka san mu ɗin su waye kuwa? To ka bi a hankali, in ba haka ba waya kawai zan kirawo a tafiyar min da kai. Tunda banda ma mota ta ta lalace, mai zai sa mu hau wannan ruɓaɓɓiyar motar taka? Ta faɗa tana gyara zaman Ghana Must Go ɗinta da ta ɗora a kai. Rabu da shi jikata, ga tsiyarka nan, Anna ta faɗa tana miƙa masa 1,200. Shi shaƙeƙe ya karɓi kuɗin. Kuɗin ku fa 1,500 ne. Tsaki Hajiya Zainabu ta ja a karo na biyu. Ƙoƙarin sauke Ghana Must Go ɗin kanta take, da sauri Anna ta ciro masa sauran kuɗinsa ta basa. Gashi nan kai tsiya ta yi wa katutu, saboda ta san in dai Zainabu ta bari ta sauke kayan da suke kanta to fa hali za su raba da kwandasta. Shi.
Shi yasa ta bashi kuɗinsa kafin ta tara musu jama'a. Fitowa suka yi daga cikin tashar, zama suka yi a gefen titi. To wai yanzu Anna ina muka nufa ne? Ni fa gaskiya yunwa nake ji. Jikata, kin san fa ban san kowa ba a nan. Saboda abin da kika yi wa ɗan gidan mai gari ne yasa muka baro garinmu ba tare da mun shirya ba. Yanzu dai bari ga wata mai abinci can mu ƙarasa wajenta sai in siya mana abincin. In ya so sai mu fara tunanin inda za mu je mu samu matsuguni. Haka suka je wajen mai sayar da shinkafa da wake suka siya, sai da suka ci suka ƙoshi sannan suka samu ruwa suka yi sallah. Suka shimfiɗa ɗan kwalinsu suka yi sallah. Sai dai mai siyar da abincin sai kallon su take cike da mamaki. Haka har lokacin tashin ta ta tashi ta bar su a bakin rumfar tata. Jikata, yanzu ina muka nufa? Kin ga yamma ta fara. Ni ma tunanin da nake kenan Anna, amma ina zuwa, ki zauna a nan kar ki je ko ina, yanzu zan dawo. Ina zaki je kuma? Ke dai ki jira ni yanzu zan dawo, ta faɗa tana tashi daga wajen. Tafiya ta ɗanyi mai ɗan nisa, duk wanda ta haɗu da shi cewa take don Allah a taimaka mata da wajen kwana. Duk wanda ta faɗa haka kallon mahaukaciya suke mata, wasu kuma su ce amma dai ke baƙuwa ce ko? In ba haka ba yanzu muddin duniyar nan abin da yadda da duniyar nan akwai marar gaskiya suka yi yawa, wa zai yarda da ke? Wa zai ɗaukar wa kansa abin da zai cutar da shi? Haka za ta ƙara gaba. Wata mota ta hango sai walwali take da ɗaukar ido. Wajen motar ta nufa, tana zuwa ta fara shafa motar. Yanzu dama akwai irin waɗannan abar mai daɗin kallo a duniya. Ai ni bari ma in je in kira Anna in ce mata mun samu ɗan ƙaramin gida kwana, ta faɗa tana ƙara shafa motar. Tunda ya fito daga supermarket ɗin yake kallon ta, ya rasa abin da take shafawa a jikin motar. Ganin bata da niyyar tafiya kuma tana ɓata masa lokaci ya sa shi ƙarasuwa wajen. Cikin kakkausan murya ya fara magana, ke sata zaki yi mini? Naga sai faman taɓa min mota kike. To bari ki ji in gaya miki, ba za ki taɓa iya sace min mota ba, maza ki bar wajen nan, ya faɗa cikin daka mata tsawa. Bakinsa kawai take kallo tunda ya fara magana, pink bakinsa kawai take kallo, gashi ɗan tsut, ga kuma yadda take magana yana motsa bakin a hankali kamar baya so. Kallon me kike, kallon mai kike min ko kuma mai ya ce ke? To bari ki ji, kurwata ta fi ƙarfin ki. Firgigit ta yi ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula. Cikin tsiwa da rashin kunya ta fara magana, ni mai zan yi da kurwarka? Ai kurwarka ta yi min kaɗan, sai dai in cinye ka duka gaba ɗaya. Girgiza kai yayi da alama daga gidan mahaukata kika dawo ko? Ya yatsuna fuska ta yi jin abin da ya ce, ganin za ta ɓata masa lokaci ya sa shi ture ta har sai ta faɗi ƙasa. Mota ya shiga ganin yana ƙoƙarin tafiya ya sa ta tashi da sauri tana faɗin don Allah wajen kwana za ka taimaka mana da shi. Mu baƙi ne, mun zo daga ƙauye. Kallon ta ya cike da mamaki, a haka dai fuskar ta tana nuna kamar gaskiya take faɗa, amma ya san yadda suke da maƙiya da yawa, ba zai ɗauke ta ya kai ta wajen ahalinsa ba a haɗa baki da ita a cuce su. Ba tare da yayi mata magana ba ya ja motarsa da ƙarfi ya bar wajen. Faɗuwa ta yi saboda a jikin motar ta jingina, ba ta yi tunanin zai tafi, bai ta yi tunanin zai tada motar ba. Cike da baƙin ciki da ɓacin ta tashi daga ƙasan tana kakkaɓe jikinta, haka ta koma wajen Anna da barci ya fara ɗaukar ta a zaune. Wallahi kwata-kwata mutanen birni ba su da kirki, wallahi Anna san ba a dace ba. Duk sun ƙi taimakon mu, to Ubangiji Allah ya kawo mana mai taimakon mu. Amin ya Allah. A haka har suka yi sallar magariba ba su samu wanda zai taimaka musu ba. A haka har dai ƙarfe 12 na dare ta yi ba su samu mai ba su wajen kwana ba. Ƙarfe 1 daidai na dare ko ina ya tsiri, baka jin motsin komai sai haushin karnuka. Haka suka shimfiɗa zannuwansu suka kwanta. Anna tuni bacci ya ɗauke ta, ita kuwa Zainabu ta kasa bacci saboda tsoron da take ji ga haushin karnuka. Ji ta kamar a kusa da ita suke. Ƙudundune jikinta ta yi waje ɗaya. Gungunin 'yan shaye-shaye ne suka nufo wajen da suke, kusan su 10, kowannen cikinsu ya sha ya yi tatil, sai tangaɗi suke yi. Kuna ganin kuwa abin da nake gani? Eh mana, kaza daga sama gasasshiya. Mu je mana. Da sauri suka nufo inda Zainabu take, jiki na Zainabu Abu kuwa jiki na karkarwa ta tashi zaune saboda ganin waɗannan 'yan shaye-shayen sun nufo inda suke kwance. Anna ki tashi, ki tashi mana, ga su nan fa sun kusa ƙarasowa, ki tashi mu gudu. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Anna da take jin maganganunta sama-sama ta tashi da sauri jin tana kuka. Me yake faruwa ne jikata? Anna kalli ki ga waɗancan 'yan shaye-shayen nan wajen mu fa suke nufowa. Ai kafin ma ta gama magana sun ƙaraso wajen, sai warin giya suke. Ku ɗauko min ita nan wajen. Ɗaya daga cikin su ya faɗa cikin muryarsa ta 'yan shaye-shaye, da alama shine ogan cikin su. Haka tana ji tana gani tana ihu suka ɗauke ta suka kai masa ita har gabansa. Dan Allah yaran nan kada ku aikata wannan mummunan aikin, ku yi wa Allah da annabin rahama, kun ji 'yan albarka. Ta faɗa tana durƙusawa a gaban ogan nasu. Ke tsohuwa sai mun haɗa da ke duka. Sai mu haɗa da ke, duk da na ga kin tsufa ba wani siga zaki ba, amma duk da haka za mu yi maleji. Kaza kazar uban nan Zainabu Abu ta lallayo ashe ta kunduma musu shegen ɗaya da shegen da ya fasa taɓa mu. An gaya muku tsoron ku muke ji, to ni Zainabu Abu warki nake daidai ƙugun kowane ɗan tasha. Marin da ta ji an wanke mata shi ya dawo da ita. Marin da ta ji an wanke mata ɗaya Da ya ɗauke jinta da ganinta yasa ta kasa ƙarasa maganar da take. Lallai yarinyar nan baki da kunya, to bari ki ji, mu nan da kike ganin mu mun fi ki rashin kunya. Kuma yau ɗin nan zaki bambance aya da tsakuwa. Da ƙarfin tsiya ya fisgo ta tare da gwara ta da bango. Da sauri Anna ta yunƙuro za ta taso, sauran yaran nasa suka riƙe ta. Tana ji tana gani haka mutumin nan ya yagawa Zainabu riga. Ƙoƙarin cire wandonsa ya fara yi, Zainabu Abu kuwa da ƙarfi ta rufe idanuwansa saboda ta san yau babu mai cetonta sai Allah. Duk addu'ar ta zo bakin ta karantawa kawai take, hatta addu'ar shiga ban ɗaki sai da ta karanto ta. Ina gama cirewa ya fara ƙoƙarin kwance mata zani, amma ta riƙe zanin ta ƙi basa damar yin haka. Kwaɗa mata mari yayi ɗaya da ya ɗauke jinta da ganinta. Wasu taurari ta ga suna wulga mata, babu shiri ta saki zanin tana dafe wajen da ya mare ta. Dan darajar Allah kar ku lalata wa jikata rayuwa, wallahi ita ɗin marainiya ce, bata da kowa sai ni. Ina haɗa ku da girman Allah kar ku ɓata mata rayuwa. Ha ha, suka kece da wata mahaukaciyar dariya. Kin ga tsohuwa, yanzu a rayuwar nan kowa ma maraya ne, don haka bari ki ji na faɗa miki, babu wanda yau ɗin nan ya isa ya hana ni danna ba wanda ya isa ya hana ni ɗanɗana zumar wannan kyakkyawar jikar taki, ogan nasu ya faɗa yana shafo fuskar Zainabu Abu. Fuske fuskarta ta yi fuske fuskarta ta yi tana ƙoƙarin aikata mummunan aikin nasa. Ƙara ƙwalla ƙara mai razanarwa. Baba, faka motar nan, kamar fa ihun mace nake jiyowa. Haka ne boss, ni ma na ji. Cikin zafin nama ya buɗe motar ya fito kamar wani mawuyacin zaki, inda yake jiyo ihun ya nufa ba tare da wani tsoro ba. Tafiya kawai yake yi, su Baba da sauran yaransa suka rufa masa baya. Suna zuwa wajen da suka jiyo ihun suka ga ƙattun masamari sun riƙe tsohuwa da sai magiya take musu tana kuka mai ban tausayi, ga wani can kuma kan ita yarinyar yana ƙoƙarin ɓata mata rayuwa. Cikin ɗacin zuciya boss ya nufi wajen su Zainabu, yana zuwa ya fusgo mutumin da yake kan nata, wani bahagon naushi ya sakar masa a hancinsa.